Mu'amala da iyali da rana a Ramadana ga masu azumi, na farko haramun ne, na biyu azumi ya lalace, na uku kuma akwai kafara, musamman akan wanda shi ya tilasta ta ta yi. Malamai sun nuna wajibcin kafara saboda dogaro da hadithi da yake Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim, wanda Muslim ya kawo hadithi din a hadithi na 1111. Malamai irin su Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala suna da fahimtar cewa a hadithin shi aka ce ya je yayi kafara. Idan matar ba da son ta ba ne, da ƙarfi ya fi ƙarfinta ko ya rinjaye ta ba a son ta ba, suka ce ba za a wajabta mata kafara ba. Me dalili? Saboda Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba ko abin da aka tilasta ta. In kwa da son ta ne, to duk yana iya shafan su guda biyu. So a dare a Ramadana mu'amalan aure baya bata azumi kuma bai sa kafara.